Tofa turkashi, rahotanni da ɗumi su cikin wani bidiyo a yanzu haka da za mu saka muku, mai sauraro, wani ɗan gwagwarmaya ne yake kira ga shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin akan abin da ya shafi buɗe boda ta Benin da kuma Najeriya, wanda ya tabbatar da wannan lamari akwai lauje a cikin naɗi da zarar hakan ta afku. A ƙa'ida wannan batu ne wanda ya kamata a zauna a yi duba na tsanaki, domin Najeriya da Benin siri suke su cutar da Nijar. Haka zalika za ku ji kira na musamman ga Janar Abdurrahmani Tchiani kan a cire wasu dokoki da suka watsa al'adu da kuma addini na karantarwa a jamhuriyar Nijar ɗin, kamar yadda dai za ku ji a cikin wannan bidiyo. Fatan mu dai Allah ya tishe mu alkhairi. Mai sauraro, muna roƙonka kafin saka maka wannan bidiyo, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, a yi sauraro lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wanga kasita da ni ne a kira ga shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani bisa ga wai ana jita-jitan a ɗaga bododin Najeriya da Benin, wai a kawo taimako wanda shahi Nijar za a kama. To Allah ya san mu dai matsayina na ɗan ƙasa, to ban ba da goyon baya a buɗe bodan Nijar da tsakaninmu da Najeriya da Benin ba. Ni ban ba da goyon baya ba. Abinda dalilai na suna da yawa. Dalili na farko, nan da ya ƙasar Konni da nake ciki, to Allah ya yi muna taimako, duk abin da ka sani wanda a dangin abinci, to da nan na aka ɗauka shi a sashen Najeriya. To mi dalili a buɗe boda? A bari irin sakamakon da shugabannin Najeriya sun kai su girba abinsu, irin shibkar da sun kai ma Nijar sai su girba abinsu. Dan dukkan iyauci wanda an kai ma Nijar ta yi ma Najeriya, to kaf ɗin yawancin shugabanninsu to ba su rama wannan ɗiyauci ba. Kaga Allah ya sani shugaba Jori da rayuwar shi da rayuwar 'yan ƙasa ta da duke 'yan ƙasa ta abin da shahi dabbobi duk ya ɗauka ya kai Najeriya don ɗaya Najeriya ta zama guda. Shi shugaba Jori. Amma bayan Allah ya dawo da Najeriya ta zama guda, kuma Hausawan Arewa kuma su sun ci galaba akan waɗancan 'yan kudu, kuma da manuwa ta France, tunda France da Ingila su ne sun ka shibka Najeriya ta rabu. Allah ya muna taimako, muna da shugaba nagari da shi da duke shi da komi shi yasa Najeriya ta zama guda. Muna gode ma Allah da Allah ya taimake mu, shugabanninmu alheri suka kai ma Najeriya ba sheri ba. Bayan Najeriya ta zama guda, shekaru 'yan kaɗan da hawan mulkin Shagari, Shagari ya ce duk wanda ɗan Nijar wanda ya tai Najeriya duk sai da ya koro shi. Sakamakon da sun ka fara muna, sun aza yunwa za ta kashe mu, kuma tun sannan yunwa ba ta taɓa kashe mu ba. Shagari ya wuce, Buhari ya hau, ya ruhe boda shi. Ina ECOWAS? Tun lokacin da Buhari ya ruhe boda ba karar ba su mata haɗin buzu ba, ba dalilin yau ba na gobe. Buhari ya ruhe boda, yunwa ba ta kashe mu. Ya zaka yanzu boda da Allah mai ka sai wanga mulki na horar hula kuma ya ƙara ruhe boda, kuma yunwa ba ta kashe mu ba. Sannan yanzu wanga Obasanjo, a'a, ashe Obasanjo ya wanga ma suna nation na yanzu, shi ko yanzu ya hau saboda shekaru sun yi mai yawa, Dan bai san takardar aihuwar shi ba, shi wanga shugaban ƙasa na Najeriya na yanzu. Wai shi ma sai ruhe boda, wai sanadiyar wai mun yi juyin mulki. Juyin mulkin da shugabanninmu sun kai na sojoji bisa dalili sun kai shi, ba su yi shi bisa banza ba. Ku mutanen Najeriya ko ku mutanen Benin ko ku mutanen duniya da ke saurare na, shugabanninmu na sojoji na Nijar ba su yi juyin mulki akan banza ba. Sun yi juyin mulki akan France da tarayyar Turai, irin arzikin da suka kwasa na Nijar su yi ta su bar mana ƙasanmu. Mu koma mu ka gidan arzikin ƙasanmu da kanmu da kanmu. Amma an samu mai gurbin shugabanni sai tu irin na Najeriya. Sun ka kama mu horon shi, horon shi gada ta ce a raba Najeriya biyu, Ingila gada ta ce a raba Najeriya biyu. Yanzu sai ga horon shi da Ingila sun ce a yaƙi Nijar, Najeriya ta kama musu saboda miya gurbin shugabannin da adda Najeriya. Talakan Najeriya hulla ƙwarai gare mu tsakaninmu da su. Ba mu da matsala da talakawan Najeriya tsakaninmu, talakawan Nijar da talakawan Najeriya ba matsala. Dan 'yan kasuwa na arewa kashi 10 to kashi 7 duk odar da suka wowa to da sunan transit ɗin Nijar na aka wowa su shiga kayan su shiga arewa salum alum. Dan ko bori a biskansu ko aljannu a biskansu ba su aje kaya Legas. Yawancinsu duk ba su aje kaya Legas, sai dai su yi transit Nijar. Dan kayan su in suna Nijar kamar suna cikin inda suke na cikin Najeriya. Saboda amanar da a tsakaninmu da talakawa wa mu tsakanin talakawan Najeriya da na Nijar ba mu da matsala. Shugabanni Allah ya kawo jaraba na Najeriya sun karama Nijar. Tun in ka yadda Yakubu Gowon ba wani shugaban da bai cuta ma Nijar ba cikin shugabannin Najeriya. Ka diba ka gani yanzu ga Alger da Nijar ta ba da mafaka horon shi ta yaƙe ta. Yanzu ga France ta ce Alger ta ba da mafaka a yaƙe mu. Alger ta ƙiya. Ne a kira ga shugaban ƙasa na Nijar Abdulrahman Tchiani shi tatta tawaga mai ƙari shi roƙi gwamnatin Alger abinda Nijar ta yi su yahi a buɗe iyakoki, amana su ta yi amanar shugabannin Najeriya. A yi amana da su, sun yi amana da shugabannin Najeriya. Ya kai shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, ka yi hulɗa ingantatta da gwamnatin Alger. Ya yi kullum muna hulɗa da gwamnatin Najeriya, muna tallafa musu, babu irin tallafin da ba mu yi musu ba, amma kullum babu abin da ba su yi bancin su cuta muna. Kai hatta da kiristoci nan ni nan kwannu da ranka da shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, hatta da kiristoci mu da Najeriya na son ka zaka nan sun ka kawo coci nan Konni da Najeriya da Zaria ƙasar Kaduna da can kiristoci sun ka tona sun ka aza mana coci. Mu addini guda na gare mu shine Islam. Ya kai shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, wanga taro na ƙasa da za a yi kuma a sa hankali bisa gare shi, a sa hankali bisa gare ga a zaɓi mai gurbi su zo su aza bori cikin duk duniya na kallon mu, su zo su aza mana bori, tunda ka san ɗan tarayya ba bala'in da bai iya ba. Kenan a sa ido da waɗanda za su tahiya wannan taro na ƙasa. Ya kai shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, a sa ido cikin ƙasa, duk wanda za shi taro wannan na ƙasa a tabbatar da ɗan gani kashenin kana ta ya gama lahiya da a zo a yi kitso da kwarkwata. Ya shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, za a komo makarancin ne a hidda muna tabi'o'in horon shi cikin karantarsa ɗiyanmu da za a yi da jikokinmu, a hidda muna tabi'o'i na horon shi, a hidda koya jama'i ga makarancin nan, don kama koya zinana, don bai yiwuwa mata balagaggu ana kwatanta musu gawar za a yi jama'i. Wannan tabi'o'i na horon shi. Ya kai shugaban ƙasa, a hidda muna waɗannan tabi'o'i cikin makarantun nan. Ya kai shugaban ƙasa, a hidda muna tabi'o'in horon shi cikin makarantun nan. A haɗa mace da namiji wuri guda. Ya kai shugaban ƙasa, a raba su, a raba su. Wannan tabi'o'i na horon shi ya kai shugaban ƙasa. Ya kai shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, a ɗebe mana tabi'o'in horon shi cikin karantar som. Ba karantar da horon shi ba shi a illa ba, tabi'o'in ta su a illa.
Don ana sawa 'yan matanmu gudane-gudane da Faransanci abinda aka ce musu FAS. A hidda wannan, ana lalata mutuncinsu, kamar budurcinsu duk suna lalacewa wajen gudane-gudane. Sai ka armi mace ba ta san namiji ba, sai a ce ta tara da maza saboda baka iske ta da lahiya ba. Shi ko wannan gudane-gudanen nan, ya kai shugaban ƙasa, a hidda muna muggan tabi'o'i waɗanda mun ka gada da horon shi, waɗanda ta ƙaƙara muna cikin makarantun nan mutum da za a dawo karantar suwa. Ya kai shugaban ƙasa, waɗannan miyagun tabi'o'i a jaye muna su. Kuma Benin ga abu, ya kai shugaban ƙasa ne ya kira gare ka Abdurrahman, Benin bututu wanda zai tahiya shi kai mai Benin. To ni matsayina na ɗan Nijar ne ba da shawara shi bi ta Togo, a maida shi shi koma Togo. Mawalkin da sun kai na su ci arzikin Nijar, ya kai shugaban ƙasa, tun da Benin ba ta da ɗayauci, shugabannin ta tun da ba su da ɗayauci, to a ke wannan bututuwan a juya shi koma Togo.
To wannan kenan. Mai sauraro, saƙon ɗaya daga cikin mutanen jamhuriyar Nijar 'yan gwagwarmaya masu so a samu sauƙi da rangwame a dukkan lamari, wanda a koda yaushe suna tofa albarkacin bakinsu dangane da abin da ya shafi jamhuriyar Nijar ɗin. To a yau dai kamar yadda kuka ji ya magantu akan abin da ya shafi jamhuriyar Nijar ɗin, bodojin Najeriya da kuma Benin, wanda munafurci ne ƙarara ya fito fili, musamman Patrice Talon shugaban ƙasar Benin, akwai maƙarƙashiya a cikin wannan buɗe boda da ake shirin yi, inda ya kira ga Janar Abdurrahmani Tchiani kan wannan ƙudiri nasu shigo-shigo ne ba zurfi ake shirin yi wa jamhuriyar Nijar ɗin. Haka zalika Najeriya ma shugabanni ne wanda ba su mori halaccin da jamhuriyar Nijar ta yi musu ba, kar a yadda a mara musu baya a kuma goyi bayansu, a basu dukkan wani lamari da ya shafe su, su masu ɗanɗana kuɗa su. Haka zalika ya yi kira ga Janar Abdurrahmani Tchiani akan abin da ya shafi dokokin ƙasar Faransa a wajen gudanarwar karantarwa, wanda ya batu akan suna koyar da kafirci da kuma Yahudanci, wanda wannan ya saɓawa addini da al'adu. Hakika dai wannan batutuwa ne da muke roƙon wannan kira ga Janar Abdurrahmani Tchiani ya je wurinsa, da fatan Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala mai kowa mai kuma ya sa alkhairi a jamhuriyar Nijar ɗin. Mai sauraro, za mu so mu ji kwamen ɗinka ko kuma tsokacinka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.